Labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da Kurman Dutse. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Hassana Sulaiman Matazu ke farin cikin sake kasancewa da ku a shirin namu, inda za ku ji cewa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta yi zabarin mutane 1,345 da take zargi tare da kama wasu haramtattun ƙwayoyi masu nauyin kilogiram 804,030,239. Wani ɗan giya ya harbe mutane 12 waɗanda suka haɗa da ƙananan yara biyu a wasu jerin harbe-harbe da aka yi. Allah kashe ni, in ji wanda daɗi ya yi wa yawa. Daga jihar Kano kuma, Zubairu Balannaji ne ya lashe gasar gajerun labarai ta Kano ta shekarar 2024. Waɗannan da ma wasu labaran a cikin shirin namu. Za mu buɗe tabarmar shirin namu na wannan rana ne da hukumar hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA reshen jihar ta ce ta kama mutane 1,345 da ake zargi da kuma kama wasu haramtattun ƙwayoyi masu nauyin kilogiram 804,030,239 a shekarar 2024. Kwamandan hukumar Abubakar Idris Ahmad ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a wata hira da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a Kano. Ya ce waɗanda ake zargin sun haɗa da maza kimanin 1,301 da mata guda 44. Ya ƙara da cewa haramtattun abubuwan da aka kama sun haɗa da hodar Iblis, magungunan tari da alluran tramadol na sama da miliyan 5. A cewarsa, ƙoƙarin da suke na hana shan miyagun ƙwayoyi a jihar Kano sun ƙaddamar da Operation Hana Maye da nufin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma samar da yanayi mai kyau ga al'ummar jihar. To daga ƙasar Montenegro kuwa, wani ɗan giya ne ya kashe mutane 12 da suka haɗa da yara biyu a wani jerin harbe-harbe da aka yi a kudancin ƙasar. Hukumomin sun ce mutumin wanda aka bayyana sunan shi da Aco Martinovic, kimanin shekaru 45, yini yayi yana shan barasa, inda rigima ta ɓarke tsakaninsu da wasu kwastomomi a wani gidan cin abinci a ranar sabuwar shekara. Ana tsaka da faɗan sai Martinovic ya tafi gida ya ɗauko bindiga, sannan ya komo gidan cin abincin ya buɗe wuta, inda ya kashe kwastomomi. 'Yan sanda sun kama Martinovic bayan sun kwashe sa'o'i suna farautarsa. A lokacin da suka umarce shi da ya jefar da makaminsa, sai kawai ya buɗe wa kansa wuta, inda ya ji wa kansa raunuka sosai kuma ya mutu yayin da ake ƙoƙarin kai shi asibiti. Wannan shine huhu laho. To an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sai kura. Domin dai a jihar Kano, hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta sanar da Zubairu Musa Balannaji a matsayin wanda ya lashe gasar gajerun labaran shekarar 2024. Hukumar ta ayyana labarin sa ne Bahaushiyar Al'ada matsayin wanda ya zama na ɗaya cikin labarai 150 da suka shiga gasar bayan tantance guda 50. Wannan na cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya fitar a ranar Talata. Ya bayyana cewa gasar ta kasance wata dama mai matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa fasahar rubutu da raya adabin Hausa. An bayyana sakamakon gasar ne a ɗakin taro na Malam Aminu Kano da ke Mumbayya, inda shugaban kwamitin gasar Farfesa Halima Abdulkadir Ɗan Gambo ta bayyana Balannaji a matsayin wanda ya lashe gasar. Labarinsa ya yi zarra a kan sauran labaran saboda ƙwarewarsa a isar da saƙon adabi da tsantsar Bahaushiyar al'ada. Yayin da Ɗanladi Haruna Zakariya ya zo na biyu da labarinsa mai taken Gadon Gida Sai da Horo, sai kuma Hauwa Shehu da ta zo a matsayin ta uku da labarinta mai taken Bahaushe Mai Arziki Ne. Shugaban hukumar Abba Almustapha ya nuna farin cikinsa kan yadda gasar ta gudana cikin nasara, ya kuma taya waɗanda suka samu nasara murna, inda ya bayyana gasar a matsayin wata dama da bunƙasa fasahar rubutu a tsakanin matasan marubuta. Ya kuma tabbatar da ranar 31 ga watan Disamba matsayin ranar marubuta ta jihar Kano. Ya kuma sake jaddada hakan tare da cewa ko da ba shi ne akan kujerar ba, kada marubuta su bari wannan damar ta wuce gare su. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta watsa wata ƙungiyar ɓarayi da mata ke jagoranta.
Ta tare da cafke wasu mutane biyar da ake zargi. Babbar wadda ake zargi, Shamsiyya Adamu, 'yar shekara 19 da ke zaune a Brigade Quarters, an kama ta ne a ranar 21 ga watan Disambar shekarar 2024 biyo bayan rahotannin satar wayoyin hannu a Unguwa Uku Quarters, Kano. A shekarar 2024, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu rahotanni da dama daga mazauna birnin Kano kan wata budurwa da take satar wayoyin hannu a gidajen zama. Rahotannin sun nuna cewa wadda ake zargi tana amfani da wani ɗan wasan motsa jiki da kuma wani mai aikata laifi a yanar gizo, su ne suke taimaka mata wajen gudanar da ayyukanta. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce waɗanda ake tuhuma sun haɗar da Shamsiyya Adamu, babbar wadda ake zargi kuma shugabar ƙungiyar ce mai shekaru 19, sai na biyunsu Idris Yusuf, mai tuƙa babur mai shekaru 23 wanda yake taimakawa wajen zirga-zirga, sai kuma na ukunsu wato Alhassan Ɗahiru, mutum mai shekaru 24 da ake zargi ya ƙware a harkar sata. Sai cikon na huɗun Abdulmajid Haruna, mutum mai shekaru 27 da ake zargi ya ƙware wajen siyan kadarorin sata musamman wayoyin hannu. Sai na biyar ɗin nasu Salim Auwal, mutum mai shekaru 21 da ake zargi ya ƙware wajen yin sama da faɗi da kuɗaɗen bankin da abin ya shafa. Ya zuwa yanzu dai an gano wasu wayoyin hannu guda shida, kuma an ci gaba da ƙoƙarin ƙwato wasu wayoyin da aka sace. Masu ƙorafe-ƙorafe guda 30 da suka haɗa da mata 29 da maza guda ɗaya sun shigar da ƙara kan Shamsiyya da ta amsa laifin sace musu wayoyin hannu a lokuta daban-daban a shekarar 2024. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin dukkan abokan aikin da suka dafa wajen ganin shirin ya zo gare ku bisa jagorancin Salim Muhammad Gali, sai ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu nake cewa da ku sai mun sake haɗuwa.